Har yanzu dai rundunar 'yan ta'adda suna ci gaba ne da cin karnukansu babu babbaka, inda suke kashe mutane da kuma azabtar da su da kuma yi wa 'ya'yan mutane fyaɗe. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon irin yadda 'yan ta'adda suka kashe masunta masu kamun kifi akalla sama da mutum 26 a jihar ta Borno. Haka zalika za ku ƙara jin yadda duk dai 'yan tada ƙayan baya ta 'yan bindiga suka ƙara kashe jami'an 'yan sa kai, wato 'yan bijilanti, mutum shida tare da raunata wasu daga cikinsu, a daidai lokacin da musayan wuta ya ɓarke tsakanin 'yan bijilanti da kuma rundunar 'yan bindiga a can jihar ta Kaduna. Duk dai kuma a cikin jihar ta Kaduna za ku ƙara jin wani rahoton yadda 'yan bindiga suka garzaya wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari suka yi awon gaba da mutum tara tare da wata mata mai ɗauke da juna biyu da kuma 'ya'yan nata guda biyu. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon game da cikakkun rahotannin irin yadda 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar Boko Haram da kuma 'yan bindiga suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a ƙasar ta Najeriya. Da dai ga zaɓen gwamnoni an riga da an yi na shugabannin ƙasa. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin sauraron cikakkun rahotannin irin yadda 'yan bindigan ke jefa dubbannin al'umma a cikin halin inna lillahi. Sannan masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. 'Yan ta'addan da suka jima suna addaban ƙasar, wato tsagin ISWAP, suna ci gaba da zafafan hare-hare a ƙoƙarin da suke na cusa tsoro a zukatan mutane. Duk da ƙalubale da suke fuskanta, suna kawar da hankalin mutane domin nuna har yau suna da ƙarfin iko ta hanyar kai hare-hare, kuma tare da nuna al'umma cewa har yanzu fa a shirye suke. Yayin da suka kaddamar da hari akan babura ta hanyar harbin kan mai uwa da wabi, suka kashe masunta guda 26 tare da jikata gwamman daga cikinsu. A yayin da fada ke tsamari tsakanin ƙungiyar 'yan tada kayan baya ta Boko Haram tsagin Shekau da kuma ISWAP, ayyukan mayaƙan na ci gaba da ta'azzara sosai. Hakan baya rasa nasaba da yadda suke samun koma baya wajen makamai, abinci da kuma yawan adadin su. Dalili kenan da yasa suke ƙara kai hare-hare da sace mutane domin ƙara jefa tsoro a zuciyar mutane da kuma samun kuɗin gudanar da ayyukansu na haramtaccen ta'addancin da suke ci gaba da gudanarwa a ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankunan arewa. Hakan ce ta sa akalla masunta guda 26 ƙungiyar ta 'yan tada kayan baya suka kashe a yayin wani ƙaddamar da hari da ISWAP ɗin ta kai a garin Gamboru Ngala da ke Borno a jihar ƙasar ta Najeriya. 'Yan tada kayan baya ta ƙungiyar ISWAP ɗin da sun kashe masunta ne akalla sama da mutum 26 a Gamboru Ngala da ke jihar ta Borno a nan ƙasar ta Najeriya, tare da jikata wasu. Gidan jaridar Leadership ta rawaito cewar masuntan suna tsaka da gudanar da sana'arsu ta kamun kifi ne kawai suka ji maharan sun yi musu diran miƙiya tare da harbi ta kan mai uwa da wabi. Wasu daga cikin maharan sun ji amman wuta ne yayin da suke ƙoƙarin samo itace a can ƙauyen Mugdolo da ke kilomita 19 da arewacin garin Dikwa da ke jihar ta Borno. Zaka Zola Makama, masani a ɓangaren hararen ta'addanci da ke gudana a tafkin Chadi, ya ce maharan sun dumfari wajen ne akan babura masu yawa tare da ƙaddamar da hari ta hanyar harbin kan mai uwa da wabi. Majiyar tamu bata tsaya a nan ba, ta ce tara daga cikin waɗanda aka ƙaddamar wa da harin sun samu tsira, uku daga cikin na ɗauke da munanan harbin harsashai, yayin da sauran da aka ƙaddamar musu tuni suka ce gagarinku suka riga mu gidan gaskiya. A cewar majiyar, suna zuwa suka ce su kwanta, daidai lokacin da 'yan ta'addan suka zo suka tarar da matsintan suna cikin zuwa nan take lokacin da su kuma masuntan suna ci gaba da gudanar da sana'arsu na kamun kifi domin rufa kansu da iyalan nasu asiri. Nan take dai maharan suna zuwa suka ce wa masuntan su kwanta, daga nan sai suka yi amfani da ragar kama kifin na masuntan suka ɗaure masuntan da shi. Daga nan suka ci gaba da yi musu azaba iri kala-kala daban-daban, abin tausayi, domin abin tabbas ba kyan gani. Bayan sun fita daga hayyacinsu, daga nan ne kuma 'yan ta'addan ba su ƙyale su ba, su ƙara buɗewa masuntan wuta sai da suka kashe su har lahira. Saura kuma dubbanni daga cikinsu Allah bai karɓi rayuwarsu ba yayin da suka ji raunuka. Sauran jikunan mamatan guda 26 an same su ne ta hanyar bincike da aka yi cikin jagorancin waɗanda suka tsira daga wannan mummunar farmakin.
Lokacin kaɗan bayan maharan sun gama aiwatar da wannan mummunar ta'annadin sun bar wajen. Tabbas dai har yanzu dai ƙasar ta Najeriya tana ci gaba ne da fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro. Duba da dabbannin al'umma dai suna ta farin ciki tun lokacin da aka kashe kasuwar gumin shugaban 'yan ta'addan da ya juma yana addaba ƙasar, wato Shekau. Sai dai tun daga nan ne tabbas Allahu subhanahu wata'ala ya kawo sauƙi a yankunan arewa a gefen ta'addancin Boko Haram. Daga nan kuma 'yan ta'adda ta 'yan bindiga masu fashin daji su ma suka bullo, yayin da su kuma suka ci gaba da azarar al'umma, suna sace mutane da karɓan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa da kuma sace dukiyoyin mutane. Sai dai wasu bayyana kan cewa ta'addancin da 'yan bindiga suke yi za iya ce cewa kusan tafiya ɗaya ke da na 'yan tada ƙayan ba ta ƙungiyar Boko Haram, domin su Boko Haram sai dai su ka hari su kashe, su kuma 'yan bindiga sai su zo su kashe, su kwashe wasu, su ƙona dukiyoyi, su yi zina, fyaɗe, ba irin abubuwan ta'addancin da ba sa yi. Kuma dai babban abin da ke ƙara tawa da 'yan Najeriya hankali shine su fa 'yan bindiga ba kamar 'yan Boko Haram suke ba. Su 'yan Boko Haram lokacin da suke tsamari da kuma addaba ƙasar ta Najeriya, amma rasa gane da wa ake faɗa, kuma kazalika an rasa asalin inda daji a tarar da su. Amma su kuma 'yan bindiga har fa kiran waya suke bayyanawa inda za ka yi musu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Amma duk da haka har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba ne da cin karnukansu babu babbaka. Kazalika dai ana dab da zaɓe 'yan bindigan su ƙara kashe wasu 'yan bijilanti guda shida a jihar ta Kaduna, ƙaramar hukumar Birnin Gwari. 'Yan bindigar daji sun hallaka jami'an tsaro da ake kira 'yan bijilanti guda shida a shingen binciken Awaro da ke yammacin Birnin Gwari a ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar ta Kaduna. Gidan jaridar Punch ta tattaro cewa lamarin ya auku ne yau Laraba 8 ga watan Maris shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 4 na yamma. Wani mamban ƙungiyar 'yan bijilanti wadda ya kira da suna Usman Babangida, cikin jimamin rasa abokin aikinsa, ya shaida wa manema labarai cewa 'yan bindigan sun mamaye wurin da yawansu. Ya ƙara da cewa maharan sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi yayin da suka haɗu da 'yan bijilanti suka yi ajalin akalla mutum shida daga cikinsu. A cewar sa tuni aka yi waɗanda suka mutu jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Babangida ya bayyana cewa maharan sun aikata wannan ɗanyen aikin ne jim kaɗan bayan sun yi artabu da wata tawagar 'yan bindigan a ƙauyen da ke kusa da Bogai. Amma jami'in ya ce ba zai iya tabbatar da adadin yawan 'yan bindigan da suka mutu ba a masarautar da suka yi tsakanin 'yan bindiga da kuma 'yan bijilanti, sai dai kawai iya adadin 'yan uwan nasa guda shida ne da aka kashe kawai ya iya sani. A kalaman Babangida ya ce da kusan misalin ƙarfe 4 na yamma abin ya faru lokacin da 'yan fashi suka zo wucewa ta shingen Awaro, nan take suka farmaki dakarun bijilanti. Daga ganin su sun kashe mutane shida da suka gani a wurin. Wasu mazauna ƙauye ne suka ga gawarwakinsu, daga baya aka ɗauko su zuwa cikin gari, in ji shi. Har kawo yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin Kaduna ko hukumar 'yan sanda. Da aka kira kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna Muhammad Jalige, an ji yana waya da wani, amma daga bisani dai bai kira ba. Haka zalika duk dai a jihar Kaduna, a wani labarin kuma 'yan bindiga sun sake shiga Kaduna sun yi awon gaba da mutane sama da mutum 10. Wasu mahara sun shiga yankin ƙaramar hukumar Kagarko sun yi garkuwa da wata matar aure da yaranta guda biyu tare da wasu mutane guda tara. Amma sai dai kuma mazauna yankin suka ce cikin ikon Allah mutum tara dai sun samu nasarar tserewa daga hannun 'yan bindigan kawo yanzu. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Wanda ya ji har yanzu da yadda mahara ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a arewacin ƙasar ta Najeriya, tare da kashe mutanen da ba su ba su gani ba, da kuma maida dubbannin mata zaurawa tare da maida dubbannin yara marayu. Masu sauraro dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan mummunar aika-aikan da 'yan bindiga suke ci gaba da aikatawa.